Hello, my dear. Lafiya ƙalau na tashi, fatan kai ma haka. Da gaske ko da wasa? To ai na san halin zolayarka. To shikenan, ga nan fitowa. Wai Jibril ne.
Wani Jibril kenan?
Hindatu kenan. Jibril nawa nake da shi? Ai ke ma kin san ɗaya ne tal wanda nake so kuma yake so na.
Ya haƙuri ƙawata, sam na manta da sunan shi haka.
Dama za ki manta mana tunda ba sunan wannan wanda ya sace miki zuciya ba ne.
Wa kenan?
Ban sani ba. Ɗan rainin hankali, dala tashi mu fita. Ashe da gaske kake ka zo ɗin?
Wallahi da gaske nake. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na zo na same ki cikin ƙoshin lafiya.
Me kake nufi? Kalamanka sun ɗaure mana kai.
Wato my dear, wallahi wani mummunan mafarki ne game da ke wayewar garin yau. Gashi kuma na tashi wayata ba caji, shine nace bari in zo in ganki. In tabbatar da haka.
Mai diya kenan, waye ya ce maka mafarki gaskiya ne?
To man da abinki, Hausawa ba sun ce wani lokacin yakan zama gaskiya ba.
Haka ne, amma dai in Allah ya yarda wannan ba zai taɓa zama gaskiya ba.
To amin, ni kaina ina fatan haka.
Ya haƙuri ƙawata, ban gabatar da ke gare shi ba. Mai diya, ga ƙawata na Hindatu, tare muka yi makaranta. Ina ta bata labarin ka, Allah bai yi kun haɗu ba sai yau.
Kawar mu, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To Hindatu, wannan dai shine Jibril da kullum kike jin labarinsa.
Ina muku fatan alheri, Allah ya bar su da ƙauna.
Amin.
Amin. Mun gode ƙwarai da gaske. To shikenan, my dear, bari in bar ki saboda na zuwa ne kawai in ganki.
Okay to, shikenan.
Take care.
Okay, bye.
Kula.
Asiya, ai rayuwar ki sai kin duba. Asiya, na so a ce kin gyara.
Daddy, sorry. Sorry. Kwanta. Bari na wanke. Bari na wanke fuska na. Kwanta to, bari in sa maka filo. Kwanta. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Asiya daga shigowa kuma sai fara bacci. Asiya. A'a. Sarkin bacci, daga shigowa hakkin fara bacci? Bacci haka mai nauyi? Asiya. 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 Asiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya, ya zaki mun haka? Ya zaki mun haka, Asiya? Asiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya! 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 Inna lillahi Hajiya! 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 Inna lillahi. Hajiya! Manaja!
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ƴar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya da na so a ce kin gyara, Asiya auren ga an riga an ɗaura. Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura. In kin ji ya kiyo gyara. Ni ba
Yawa, hello, inspector. Yawa, manaja ne. Akwai al'amari gagarumi.
Ita kaɗai ko samu a ɗakin?
Ranka da ita kaɗai muka samu. Daga ita sai wani jariri da yake gefenta yake ta kuka. Ganin halin da yake ciki shine muka samu masa mafita.
Yanzu ina jaririn?
Yana can gurinta tana kula da shi.
Ita ta kama ɗakin da kanta?
Eh to a'a.
Eh to,
A'a, ni ba a gurina ta kama ba sabida ba ni ba ne on duty ranar. Ban sani ba, sai dai in za a duba record book.
A kamun record book ɗin yanzu.
To kawo record book ɗin shi.
Ga wata namba nan a ciki an saka my husband.
Mai gidanta ne.
Ya kika san mai gidan?
To me husband take nufi da Hausa ranka ya daɗe? Oh?
Bara na kira. Sunana Inspector Salim Ahmad, jami'in bincike daga hedikwatar 'yan sanda ta jiha. Mun samu wannan wayar ne a ɗakin hotel tare da wata mace. Tana cikin yanayi wanda take buƙatar wani nata a kusa. Shi yasa da muka duba sai na ga an rubuta my husband. Muna Raihan Hotels, ɗaki mai namba 17. Za ka iya zuwa domin ka gane wa kanka abin da yake faruwa, sannan kuma ka ji wa kanka abin da yake faruwa a gurin.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Lala malam, matata sun tashi ne? Dan na kama motar ba ta nan.
Ai motar da matarka take ciki ta daɗe da tashi kuma bata tashi da ita ba. Domin kana sa kafa ka tafi ba abin da mai ta ce wallahi ta yi mantuwa. Da ta ce ta yi mantuwa muka ce to a kira ka, ta ce a ita za ta je ta ɗauko a gida. Saboda haka muka yi haƙuri muka bata ta tafi ta da tasha ka kawo ta kuma a tasha muka rabu. Da a hanya ta ce za ta sauka sai mu haɗa ta da jami'an tsaro.
Mantuwa kuma?
Eh, mantuwa ta ce ta yi. Baka zuwa, falal ya hanya, ina Nasiru Ɗorayi, kun bashi a can, da itace na hanya fa, ko ku suka ɗorowa. Ka san matan yanzu sai kana ba su sana'a, saboda ba za su uzura ma ban kuɗin cefa ne baiwa da gobe. Kai ma kana hakan ko? Kai ma kana yi? Ka san matanmu na Hausa sai haƙuri. Kowa da abin da idame.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 San baki ma amfana ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Hello, an so ba? Lafiya lau ya gida? Ah, Asiya ai ta taho Kaduna ba ta ce kuna da biki a danginku ba? Ta tafi Kaduna ban daɗe da dawo da kai na kai ta tasha ba ai. Amma ni abin da ta gaya min kenan kuna da biki shi sa ma na bata ta tafi.
Eh, ga rekod ɗin. Daga nan ne na jiya wanda suka zo.
Wannan shine kwafi na receipt ɗin da kuka ba su? Sa. Ga shi rijistar tasu, ga kwafi ɗin receipt ɗin da aka kama ɗakin, kuma kiya ga suna.
Khalifa. Ba number wayarsa.
Ga nambar nashi 081 4 5 2 4 4.
Ga sunansa ya fito. Khalifa.
A ciki.
Then ga text. Ya yi mata text. Ki jira ni. Ina zuwa ba daɗewa zan yi ba. Tabbas shi ya zo ya kama ɗakin kuma ya zo cikin nan ɗakin. Don haka yana daga cikin suspects ɗinmu. Muna son ku ba mu haɗin kai gaba ɗayanku.
To ai ranka daɗe, ai abu ne da aka saba wani. Yanzu shi wannan littafin za ku iya tafiya da shi.
Eh, muna buƙatar.
Yawwa, shi kansa ɗakin ma za mu haƙura da kwastomomi duk da dai kaga hutun ƙarshen mako.
A ku kanku muna buƙatar ku saboda akwai tambayoyin da za mu yi muku.
Mu ranka daɗe.
Ka ba mu haɗin kai shine abin da muka roƙa.
Za mu ba ku.
Ina ka samu namba ta? Kuma me yasa ka ce ni da kai mu haɗu a nan?
Dakata don Allah Hindatu. Ki tsaya ki saurare ni akan abin da zan faɗa miki. Idan baki tsaya ba, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake so na sanar da ke ba.
Ina sauraron ka.
Tun ranar da na fara ganin ki, na ji sai da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciya.
Dakata malam, ya isa. Ba na son na ci gaba da sauraron kalamanka masu matuƙar muni a kunnuwana. Me kake nufi? Kana saurayin ƙawata, aminiyata, sannan ka dagare ni ka ce ni ma kana so na? Wannan wani irin hauka ne?
Tabbas, na san dama ba za ki taɓa fahimta ta ba. Amma ina so ki sani, kuma me za ki kira ni, ki kira ni da shi ba mahaukaci ba. Hindatu, so da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciyata. Na zama makaho da ba zan taɓa jin abin da kike so ki faɗa min ba. Idan Allah Hindatu ki taimaka ki so ni. Wallahi idan baki so ni ba ban san inda zan sa kaina ba, ki haƙuri.
Idan muka yi haka, ba mu kyauta wa Afnan ba Jibril. Mun ci amanarta, kuma alhakinta ba zai taɓa bari mu zauna lafiya ba.
Idan so ya shiga baya jin rarrashi. Ina da yaƙinin Afnan ba za ta taɓa ganin mu a maciya amana ba.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya,
Anya ban yi ragon azanci wajen ba mutumin nan adres ɗin gidanmu ba kuwa? Kai.
Ina za ka je, Halifa?
Na'am.
Ina za ka kuma bayan na ce za mu yi magana da kai kuma na ga ka kama hanya za ka fita?
A zan je waje ne, akwai wanda zan gani, yanzu zan dawo.
Dan Allah Halifa, kar ka je ka zauna.
A yanzu zan dawo.
Ka dawo yanzu dan Allah.
Yanzu zan dawo umma.
Magana mai muhimmanci ce.
Okay.
Yawwa.
Yawa Hajiya.
Na'am.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya?
An wani lafiya?
Ba gajiya.
Masha Allah.
Sannu.
Da Allah nan ne gidan su Khalifa ko?
Eh, nan ne.
Alhamdulillah. Da Allah Hajiya, ina son ganin sa ne.
Kash, yanzu nan ko ya fita. Ina jin ya je masallaci. To ka kira shi a waya mana, ai bai yi nisa ba.
To, ina da lambar shi. Kuma tana ta ringa ta katse bai ɗauka ba.
To ina jin yana cikin wani uzurin ne kila. Au, ka da ana kiran sallah, ina jin yana sallah, kila ya je wajen sallah ne.
To shikenan Hajiya, abin da za a yi. Da Allah ni zan koma. Idan ya zo sai a ce dan iya ya zo neman sa.
Kofar ɗan iya. Ina ta ma magana, ina ta maka magana.
Aliyu.
Kana ta waya baka ji ba? Barka ne.
Ina waya ne da ya gari ya gida.
Wallahi lafiya kalau.
Dama nan area kake?
Eh mana, a nan area nake.
Amma na kai sati kusan kullum sai na shigo unguwar nan, amma ba mu taɓa haɗuwa da kai ba.
Wallahi je nan da daddare na dawo, shi sa baka ga haɗu da kai ba. Bana nan.
Yawwa, shi yasa abin da yasa ba mu haɗu ba ke.
Shi yasa ba ma haɗu ba.
Ni ko tunda Allah ya sa a area nan kake, maka wata tambaya mana da Allah.
Allah ya sa na sani.
Da Allah akwai wani matashi a nan haka yake, sunansa Khalifa. Wani ɗan baki haka na ina jin ba zai fi sa'a ba. Ko ɗan girme ka kaɗan.
Halifa kuma? Oh, wallahi na gane shi, na gane shi. Eh, Halifa ba, na gane shi. Ai na san shi sosai Halifa.
Ya za a yi in gan shi? Muna da kes ne tsakaninmu da shi, ba zan ɓoye maka ba, amma gabaki ɗaya ya ƙi yadda mu haɗu da shi.
To,
Ina zan same shi?
gaskiya dai Halifa dai a irin lokacin nan guri ɗaya nake tunanin za a samu Halifa.
A ina ne? Dan Allah ka kwatanta mun kaga, in ma ba zan takura maka ba, in ba damuwa, in ba wani abu kake ba. Dan Allah ka raka ni in je in same shi mu yi magana.
Ha, ha ba, ai ba wani abu ba ne ba. Me zai hana mu je raka ka?
Mu je?
Eh, mu je raka ka.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya, zuciya ta.
Ki ga ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idancin dukiya,
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
zuciya.
Ya baka da.
A idan lissafi na ya daidai. Kai ne Khalifa Ibrahim ko wanda muke ta ƙoƙarin za mu haɗu amma kake guje mu?
Ya sunana Khalifa, kai kuma waye kai?
Wow.
What? Alice?
Ya ƙofar ɗan iya Bala sunana. Ni ne wanda muke ta waya akan ina son za mu haɗu da kai amma kake ta zizzillewa. Za ka tuna?
Ya, zan iya tuna.
Ranar 17 ga wannan watan
Eh.
ka je wani hotel ka kama ɗaki. A rijistar da aka yi bayar na wannan hotel ɗin da ka kama ɗakin, a nan muka samu cikakken sunanka, adireshinka da lambar wayarka. Dama ko tambayoyi da muka daɗe muke neman wanda zai amsa mana. Sai muka katarin kai ne wanda ansar take a gurinka.
Yalla bai, kowace irin tambaya ce ku yi ma'anan mana, zan iya amsa muku. Just forge ahead.
Ba zai yi mu tambaye ka a nan gurin ba, dole sai mun je ofishinmu. A nan muke so mu tambaye ka ka ba mu amsar.
Ba na buƙatar je sai na je ofis ɗin ku.
No, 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 kar ka damu. Ba wani abu ba ne serious kawai. Just some questions ne ka ɗan amsa mana. Kenan, amma sai mun je ofishinmu gaskiya.
Yalla bai, kai mun ko menene, ai zan samu ƙwarin gwiwa da zan je ofis ɗin naku ko? A no, gaskiya honestly dole zan dawo muku. Ka faɗa min samu ƙarfin gwiwan da zan je wurin ku.
Well, zan so ka ba mu haɗin kai a yi abin nan cikin maslaha da kuma kwanciyar hankali ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kai locking ɗin motarka a cikin motarka is safiya. Akwai motar da muka zo da ita tana waje. Sai mu ƙarasa, idan mun gama za mu iya dawo da kai. Don't worry. Ɗan kauce kaɗan, kar ka damu. Ka rufe motar naka forward. That's it. Ina ko? Fine. Ina. Sai za ka iya komawa kawai. Eh, na gode sosai. Shi dama muke da ɗan buƙatar
Nuruddin, tambaya nake so na yi maka. Ina kuma fatan zan samu cikakkiyar amsa daga gurinka. Ka tsaya ka nutsu, ka bani amsar duk abin da ka san na tambaye ka cikin nutsuwa da kuma iya abin da ka sani.
Insha Allah zan baka daidai da abin da na sani.
Malam Nura, yaya zamantakewarka da kai da matarka marigayiya take lokacin tana raye?
A yaya kuka gina soyayyarku da kuma zamantakewarku? Shin kun gina rayuwarku ne a bisa ƙaunar juna da son juna da zai wanzar da zaman lafiya? Ko kun gina rayuwarku ne a bisa tashin hankali da rashin fahimtar juna?
Ranka ya daɗe, rayuwar da muka yi da ni da matata, rayuwa ce wacce kowane miji da mata za su so su yi a cikin gidansu na aure. Rayuwa ce wadda babu tsangwama, illa tausayi da biyayya da yi na yi bari na bari. Shi ne irin rayuwar da muke a cikin gidanmu.
Wow, ka gani da ka haɗu fa mijina? Ji nake kamar na sace ka na gudu da kai.
To na gode. Amma sai nake jin dai idan mutum ya ce yana so ya saci wani abu ya ɓoye shi, yana so ya gan shi kusa da shi ne ko kuma dan ya zauna a inda yake. Da kuma ke na auro ki na kawo ki cikin gidan nan, matata ce ke. Saboda ka duk komai na gidan nan naki ne, har ni kaina.
Na sani ba na shakka haka ko kaɗan mijina, kawai dai ina kishin ƴan matan da za su kalle ka ne, ba na son kowace ta kalle ka kai ba, na fi son ni kaɗai na kalle ka na yaba.
To banda abinki, menene amfanin abin da za a yaba shi bai san an yaba shi ba? Ai duk wacce ta kalle ni ta yaba ni idan ban sani ba, ai ta yi a banza. Kamar harara a duhu ne. Kin gane? Kada abin da ya dame ki.
To wani ko dai marubuci na aura ne ban sani ba, na ji sai tsara zance kake irin na marubuta.
Ba marubuci ka aura ba, sai dai in dai lafazi ya kama a kanki ko wanda zai kama a yabe ki, to ni bakina ba zai taɓa gajiya ba.
Wow, to madalla da gwarzon gwani irin ka.
To na gode. Ya kamata in tafi saboda lokaci ko?
Ita mu je.
Ina jakata?
Tana a mota.
Ina take ne in je in ganta, a ba ta shawara in ka santa.
Okay.
Kin faɗa min wata magana ɗazu. Kamun in fita. Ta daɗe tana min yawa a cikin zuciyata.
To, wace magana ce wannan mijina?
Ban taɓa tunanin zaki so ni yadda kike so na yanzu ba. Saboda in na tuna irin wahalar da muka sha da ta taɓuza lokacin aure na da ke.
Dan Allah ka daina, bana so. Me yasa abu ya wuce kuma ka dinga dawo da shi?
Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. Ya kamata mu ɗan riƙa tuna abubuwan da suka wuce baya saboda ɗan motsa jam'iyya, ko ba ka ba?
Ba wani tuna baya. Ni ma ban sanya aka na fara son ka ba, kawai na ji ina son.
Saboda rikicin ga miki wallahi tsabar ƙarfin addu'a ne kawai. Saboda idan na dungura goshi na ƙasa ina sallah na dinga gaya ma Allah sai na ji kamar kaina zai sauka.
Ko kuma ƙarfin kyautatawar ka ba, ni da ina tunanin shi ne ya sa ka sace zuciyata.
Lallai kice in ci gaba da riƙe kyautatawa da muhimmanci kenan. In ci gaba da kyautatawa mutane kenan tunda har kyautatawa za ta sa in mallaki zuciyarki.
Sosai, ai ba ma kai ba, kowa duk wanda yake so ya mallaki zuciyar wani kawai ya dinga kyautata mishi.
Na gode da wannan shawarar da kika bani. Kuma zan ci gaba da riƙe kyautatawa in Allah ya yarda.
To masha.
Wai babu lemu a wurin ne?
A bar na je na ɗauko.
A ba shi kawai ruwan ma ya isa. Kin san ba a so idan mutum yana cin abinci ya riƙa tashi yana zuwa yana dawowa. Wannan ma ya isa kawai. Asiya. Har yanzu baki bacci ba, me kike yi haka ne har yanzu?
Lafiya ƙalau. Ta yaya zan iya bacci ba ka kusa da ni?
Asiya kina wallahi kin faɗi min daga ba wallahi na ɗauka ma wani abu ne ke damun ki. Na lura san da yake mun tamkar irin san da uwa take ma ɗanta. Kin san fa uwa ce idan bata ga ɗanta a kusa da ita ba to ba za ta iya bacci ba. To na lura irin shi kike mun ko?
Fiye ma da hakan yanda nake son ka.
Ko? Kin gani ma wasa nake wallahi na san irin san da yake mun kuma ni kaina ina son ki fiye da yanda kike so na.
Ni ma haka.
To na gode. Yanzu abin da za a yi tashi ki dan samu min ruwa. Kin gane? Ba mai sanyi ba ba kuma mai mara sanyi cancan ba.
Ok.
Dan madaidaici dai.
Ba za ka sha wani jus ba.
Wannan shan zaƙin ai ba da ni ba. Na daina shan zaƙi yanzu. In mutum ya biye ma zaƙin nan wallahi tallahi sai ki ga ya kai shi ƙasa. Kawo min ruwan dai.
Yo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Sa, ga Khalifa mun samu damar samo shi.
Ranka daɗe. Me ya tsomo kuma Khalifa cikin wannan kes ɗin?
Shi ne wanda marigayiya Hasiya ta je gurin shi a hotel. Hasali ma shi ne wanda ya kama ɗakin.
Khalifa?
Baba,
Eh?
akwai magana ne a bakinka? Don na kula tun da Khalifa ya shigo cikin ofis ɗin nan, hankalinka gaba ɗaya ya koma kansa.